Kada ku sake ku yi amfani da phone number, wato lambar wayanku, ko kuma sunanku a matsayin password ɗinku na email. Saboda ana yawan samun cases haka a hacking na email na mutane. So ga yadda zan gwada muku yadda za ku canza password ɗinku na email idan kun tabbata kuna amfani da phone number ku ne ko kuna amfani da sunanku a matsayin password ɗinku na email.
Idan mun buɗe email ɗinmu, ga inda aka sa alaman icon ɗin can, sai mu danna. Muna dannawa zai kawo mana wannan option ɗin. Ga inda aka sa "Manage your Google account", sai mu danna. Da mun danna sai mu scrolling, ga inda aka sa "Security", sai mu danna. Ga options na a nan wajen. So ga inda aka sa "Password", sai mu danna. Zai loading. Wani lokaci ne loading nan zai buɗo muku inda za ku sa password ɗinku wanda kuke amfani da shi. So amma ni yanzu bai samu ba. So saboda ban daɗe da sa password na a wajen ba. In ya baku wannan option ɗin, sai ku sa password ɗinku wanda kuke amfani da shi. To kun ga nan ya nuno inda za mu canza sabon password kenan. Sai nan mu sa password ɗin da muke so, sai nan na biyu shi ma mu maimaita mu sa password ɗin da muke so. Muna gamawa sai mu danna inda aka sa "Change password".
Kada ku manta ku ci gaba da bina a shafina domin samun bidiyo masu ilmantarwa.